Manzon Allah. Ba za a zo ana gabatar mana da sunna a matsayin wai da kitab da sunna masdaran ne mutanaqidani ba. Dan haka suke so sai ce yanzu Qur'ani a ce ya rage wani abu, sai an karo da sunna, kamar ana so a nuna kamar akwai kishiyanci tsakanin kitabu wa sunna. Ana ganewa, yan uwa? Bayan kuma wannan shi yafi komi haɗari, kowa ya san shi a cikin Muwaɗɗa da shi Imam Malik ya fara a kitabu Wuqutus Sala, hadisin Umar ibn Abdul Aziz wanda ya shiga ya samu gwamnan Madina, wato Urwatun Zubair ya shiga ya samu a shi Umar dan Abdulaziz yana gwamna a Madina. An lokacin sallah an kira sallah bai fito ba. Yace, ranka ya daɗe, baka san cewa wato Mugira tun Shuba yana gwamna a Kufa, wata rana ya ja lokaci Abu Mas'udin Al-Ansari ya shiga ya same shi ba? Ya ce, ranka ya daɗe, baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma Allah ne ya turo Jibrilu ya ayyana masa lokutan sallah ba? Washe garin Isra'i da Miraji, ranar 27 ga wata da aka yi Isra'i da Miraji, washe garin 28 Jibrilu ya sako alaihi salam farkon lokacin zawal, aka yi sallan azahar. Lokacin ya dawo bayan awa, bayan inuwa ta kai so biyu na mutum, aka yi la'asar. Ya dawo da rana ta faɗi, aka yi magariba. Ya dawo farkon ɓuyan shafaƙi, aka yi isha'i. Washe gari ya zo duku-duku farkon alfijir, aka yi asubahi. Da azahar ta zo bai zo irin lokacin jiya ba, sai ya ja lokaci sai ƙarshen muktarin azahar. La'asar sai da ya ja ya kai ƙarshen muktarin la'asar. Magariba ita lokacinta a matsayi yake. Isha'i sai da dare ya ja. Asubahin gobe, washe garin washe gari, sai da jama'a suka ɗan fara hango juna fiti, sannan ya fito aka yi sallah. Don Allah ya ilahi, yan uwa, ku gaya mana a ina muka samu wannan lokutan sallan idan ba a wannan ba? In ka tambaye sai su ce maka wai ka kawo inda a sunnan ma aka ayyana lokuta. Gashi nan wannan hadisi na Imamu na Malik, Bukhari ya rawaito su wuri daban-daban, wuri guda bakwai. Muslim ya rawaito shi wuri guda biyar. Abu Dawud Sijistani ya rawaito, Imamu Tirmidhi ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito, Ahmadu dan Hanbali ya rawaito wuri daban-daban a Musnad guda bakwai, wanda yake ayyana lokutan sallah guda biyar. In ka kore wannan lokacin, sai mu kalubalance ka, a ina ka samu lokacin naka sallah? Wallahi jama'a, na san duka waɗanda suke bibiyan social media sun san cewa wannan makida ne na maƙiya musulunci. Sun ma faɗa ruguza wannan addinin ya fi sauƙin an yi jana'izan sunna. A kau da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ita, to shi kenan an yi jana'izar musulunci, sai bar mutane da Qur'anin kowa son zuciyarsa zai fassara. Idan ba haka ba jama'a, misali mai sauƙi kamar yadda na faɗa, ya za a yi a ce ka ba mandating kanka, kana da dama Allah ya faɗa, ka ce ga yadda masu sauraro ku saurare ni, ga yadda Allah yake nufi sannunka, amma wanda ya zo da saƙon bai da iko haka, don shi ne hadisi. Haka ne? Ai kaga yau kowa malam mai da'awa ya fi annabi kenan abun kujerar da yake da'awa, don in ya tuɓe annabi daga fassara saƙon da Allah ya koshi da shi, shine kuma kore sunna. To yana da daidai da'awar kujerar da ta fi ta annabi daraja, ko kuma tuɓe annabi a matsayin wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Az-zikru daban, at-tabyinu lima lizikri daban. A wannan aya az-zikru al-qur'ani, at-tabyin lizikr shine sunna, ko an ki ko an so. Kuma wa anzalna tibyana likulli shay'in wa hudan wa mau'izatan lil muttaqina, ga ayoyi da dama. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa kitaba. Bai shiru ba, sai ce wal hikma. To in kace hikman nan ba sunna ba ne, ba sai ka fassara mana me take nufi ba? Ko kuma Qur'ani daban, in kace hikima, hikima take nufi ba sunna ba, wato Qur'ani ba hikima kenan, hikima daban. A'a, wanda ya zo da Qur'ani, ma'anan hikima a nan sunnan manzon Allah. Domin in kace hikima ta ƙauna a ma'anarta na zahiri, kamar korewa Qur'ani hikima ne. Alkitaba wal hikima, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi zai bayani. Kuma wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ne yayi wa mutanen Makka: rabbana wa asmi rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa alim kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim, a cikin Bakara. Kaga ya nuna kenan wannan da'awa ta wuce yadda muke ɗaukanta. Na ga yawanci a shugabanni malamai ana karɓanta a matsayin ya kore sunna. Wannan kore samuwan annabi, alwujudul fi'ili lirrasul, Sallallahu alaihi wasallam, a ce samuwansa, practical existence na manzon Allah a cikin al'umma, domin annabi ba zai samu bayi ba kawaici ba, dole yayi kawaici. Wannan kuma shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka in ka ce ba sunna, kaman ka ce littafin yadda ya zo miƙa a Taura ce aka rubuta ta a alluna. Annabi Musa ce fakuza bi quwwatin, Allah ce masa fakuza bi quwwatin wa amur qaumaka yakuzu bi ahsaniha. Da yake mu al'umman ƙarshe ne, ba za a ƙara annabi bayan annabi mu ba, ba a rubuta mana a Taura a alluna ba. Yau aya biyu ya sauka, ya daɗe yana bayani, gobe biyu su sauka, har aka shekara 23. Kuma Larabawa waɗanda masu fasaha, jinin fasaha na gudu a jininsu, sun sha fasaha a mama, amma sai da aka shekara 23 ana musu darasin Qur'ani. Dan Allah, yanzu yaran mu ƙanana suke hadda cewa shekara 12, 13, tsakani da Allah, ai ka san zallan bakin ne. Inda tarjama za a yi, su sahabbai in sun haddace aya ba sa wuce sai sun haddace duka ma'anoninta da abin da take ɗauke da shi na hukunce hukunce. To idan ba annabi yana nan ne ya koyar ba, ta ya za a yi a ce wai wannan lokaci ya zauna? Da haka ni na fi son mu dubi matsalar a matsayin kore samuwan annabi a matsayin mai koyarwa, ko tuɓe masa sifa na malami mai fassara abin da ya karɓa. Kaga kamar da abun an fi shi fahimtar saƙon da ya karɓa ne, in dai bai da iko ya ƙarin bayani akan saƙon. To kai ina kai ga daman ka fassara man da Hausa? Ka ja bakin a yi shiru mana. In aran mai ja baki, kai ma ka maimaita abin da ya ja, dan karkai wa Allah gari. In ya sake ja, ka sake jan baki. In kace da Hausa ana nufin kaza, in jiwa? In kace in ji annabi alaihi salatu wassalam, sai a ce maka ina ya fassara, kawo mana inda ya fassara maka zuwa Hausan da kake. A'a, saboda ai a larabcin an ce kaza kaza yake. A'a, wannan ya fi ƙarfin larabci, wannan maganan Allah ne, ba ordinary larabci ba ne, ba duk mai jin larabci ke fassara saƙon Allah ba. Ai Larabawa ne, amma sai da aka zaɓe shi aka isar mar, amma bai da ƙarin bayani da zai. Jama'a, dole a fahimci waɗansu lamura na addini suna affecting national security, dole mu karɓa haka. Shi yasa waɗansu ƙasashe kamar Morocco da aka da Saudi Arabia, Saudi Arabia ko ƙur'anai ka je ka siyo ƙira'an Nafi'ul Madani, malamin ƙira'an Madina, riwayan Warshu wadda da shi muke karanta a nan, ka je ka cika masallacin Harami da shi, kan ka tashi ma an kwashi. Ba wai suna inkarin kira'an ba ne, ba suna inkarin riwaya ba ne, ba sa so a yi tashwishin al'ummar su, a rikita su. Matukan kira'an Asim Al-Kufi ta sadu da manzon Allah, almajirinsa Hafsu ya karɓo wurinsa da sanadi wanda yake in fact riwaya ce mutawatira, to ya ishe su, ba sai an ƙara musu da wata kira ba, ba sa inkarin sauran kira'o'i. In ka je Morocco ka zo zaka musu darasu da kira'an Asim Al-Kufi, riwayan Hafsa ce a'a, mun yadda da ita, mun karɓa ala rasi wal ayn, amma mu nan kira'an Asim Al-Kufi muke yi a Nafi'ul Madani, riwayan Warshi, wani ba zai rikita mu ba. Idan ka je a mazhaba na fiqh a Saudi Arabia misali, generally sun fi amfani da mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan ka je zaka ba da fatawa, fatawa rasmi da wata mazhabar da ba Hambaliya ba ko ba mazhabar da gwamnati ta karɓa ba, sun yadda ba Allah ya karɓa, sun yadda daga wurin annabi, sun yadda koyar musulunci ne, amma dan a zauna lafiya ba za su yadda ba. Idan ka je kowace ƙasa ka je, haka za su yi musu wannan. Suna da official school of thought. To matsalan mu Najeriya, yadda bodan mu na shigo da kaya is porous, haka bodan mu na ilmomi addini ma is porous. Yadda bodan mu na shigo da kaya, komai ana shigowa da shi ba ka'ida, to haka na addini ma aka bar shi porous border, a buɗe, kowa na iya shigo da abin da ya ga dama, ran da ya ga dama, yau ya kafa ya samu almajirai a yi tarki. To ni abin da ke nema, tare da bambance-bambancen mu, ina ganin yana da muhimmanci shugabanni su samar da wani tsari mai faɗi da zai game mu, mu da muka san ga inda ake. Saboda mai abin da duk muka taru kan imani da shi, kamar Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka taru kan imani da shi, to wannan tare za mu yi, mu yi rubdugu, mu yaƙi duk wani tunani da zai kore sunnan manzon Allah. Ba za a zo ana gabatar mana da sunna a matsayin wai da kitab da sunna masdaran ne mutanaqidai ne, mutanaqidani ba. Dan haka suke so sai su ce yanzu Qur'ani a ce ya rage wani abu, sai an karo da sunna, kamar ana so a nuna akwai Kama akwai kishiyanci tsakanin kitabu wa sunna. Ana ganewa, yan uwa? Bayan kuma wannan shi yafi komi haɗari, kitab ɗin shine target na gaba. Ana gama da sunna za a faɗo kan Qur'ani, domin zai zo ya buɗe maka sunnan, ya ɗauko maka wasu hadisai a kitabul Qur'an a cikin Bukhari, ya kawo maka kira'an Abdullahi dan Mas'ud. Na san duk malamai sun karanta ta. Lokacin da Abu Darda'i yana Sham, aka yi bako, ya zo ya samu abin da ya zo ya samu almaji, ya ce ya ji labarin almajiran ɗan Masud sun zo gari, sun zo Sham. Waye babban almajirinsa? Aka ce gashi nan. Ya ce to don Allah kira biya musu suratul layl in je da ɗan Masud ke biya. Ya ce wallaili iza yaksha wan nahari iza tajalla waz zakari wal unsa. Ya ce haba, ba ga irin ta ba, kaji kenan. Ni ma haka nake ta karanta suka ja da wai sai na ce wa ma khalaqa zakar wal unsa. Bukhari ya kawo a matsayin riwaya, amma da yake Qur'ani na da ka'idan tawatur, wannan qira'atul ahadi ne, ba qira'ar da ake sallah da ita ba ne, ba a darasu da ita, ba a biya wa ɗalibai ta karkari. In mai tafsiri ya zo yana so ya ƙarin bayani sai ya kawo ta saboda kau da shubha. To daga an wuce wannan marhalan, wallahi can aka nufa a warware Qur'ani da Qur'ani, shikenan an yi jana'izar mu a matsayin mu na al'umma. Don haka don Allah ƴan uwa, ina ba da shawarar shugabanninmu a samu matsaya, musamman da aka ce za a riƙa wannan zaman shekara-shekara, ya zama kafin shekara ta zagayo an fidda matsaya, ko da a cikin communique da za a yi, cewa abubuwan da suke masadir ne na tashrai duk mun yarda da su, Alkur'ani da farko, sunnan manzo sallallahu alaihi na biyu. Kar a karɓi wani sauƙi cewa tunda ba wanda duk ya ja da wannan matsala ce daga musulmi sai waje da musulunci. Ba magana na cewa abu na ce Annabi sallallahu alaihi bai da daman fassarawa, ko kuma ka ce yana da dama amma bai fassara ba, ko kuma Allah bai bashi aikin fassara ba, gundarin bakin ne. To kai ina ka samu ka tsaya kai ta mana bayani? Ka tuɓe annabi daga wannan matsayin, kai ka hau. To da Allah shi yasa ba zan yawaita ba. Akwai hadisai da dama da malamai suka kawo, amma ganin waɗanda ake magana da su kan maganan ba su ma yarda da hadisi ba aslan. To sai mun ɗebe shi a matsayin wato mushkila ce ta mai da daskarar da addini yadda ba zai aikatu ba. Sai an zo ga Qur'ani a gaban mun kasa aikata shi, mun aiki da shi. Dalili, ba sunnar da za ta mana sharhinsa, an tuɗe sunna daga matsayinta. Wannan yana daga ciki. A samu lokacin ya yi daidai da lokacin da waɗansu ake samun maganganu kan wasu hadisai, a ɗauko su a ce kaza da kaza, sai ya zama hujja ne na soke sunnar misali, ko kuma hujja ne na jayayya, ko a ce waɗanda suka yi da sunna ma sun saba kan hadisi kaza da kaza. Abinda Dr. Mucce ya faɗa ɗazu na cewa wajen fassarar ma ya kamata mu bi malamanmu su gwada mana yadda ake fassara nusus ɗin na sunnar, yadda kuma ba wai karatu na ɗiban jarida ba, yadda Sheikh Ibrahim Khalil ya faɗa cewa kada a bar karatu a faifai a riƙa ɗiba yadda aka dama. Ya kamata kowa karatu da ijaza yadda muka saba da. Yanzu duk malaman da ke zaune nan kowa zai gaya malaminsa tun na allo, wallahi har littafin ƙarshe da ya sauke. Kaga kenan akwai ijaza da ka'ida. To sai mun koma wannan karatu. Duk mai karatu su waye malamansa? Su ma suna da malamai, suna da malamai, suna da malamai. In ba mun koma ilimi muttasili ba da sanadi, to gaskiya wannan rudin zai, in ba sa aka yi ba, zai ci gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih Fatih wa alihi. Assalamu alaikum. Afwan.
Jazakallahu khairan, Sayyid Dr. Bashir Tahir, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya saka da alheri. Laqad ajatta wa afatta, sako ya isa. Da wannan zan gayyaci Dr. Osama Abbas, malami a makarantar jami'ar musulunci ta Alƙalam da ke Katsina, da ya zo ya tattauna ya yi kuma taliki akan wannan fefa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأزكى المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da dogon shimfiɗa ba, ‘yan uwa, dukkan nan da muka haɗu, kowa da ɓangaren da ya fito yana alfahari da kasancewar shi abin da yake kai saboda Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga sanda aka ce babu sunnar manzan Allah, to kusan fa dukkan mu nan babu mu baki ɗaya, domin kowannen mu daraja da martabar da ya samu cikin addini tana da alaƙa da jinginuwar shi zuwa ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan karɓar Alqur'ani wanda shi ne sabon Allah da ya saukar gare shi, sannan shi kuma ya yi bayani. Dokta da ya gabata ya yi ƙoƙari wajen ya gwada mamu kawai rashin yadda da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fita daga musulunci ne baki ɗaya. In aka rubuta ta kuma baki ɗayan mu nan ko.